Sai ka dawo daga China dan mai cin uwarka, sai ka dawo Najeriya ka koya mana addini, kai kuma mu ji mun gamsu da kai. Wannan ɗan Bellon, na daɗe ban ga cikakken ɗan akuya mu kazibi, ainihin annamimin mutum irin wannan ɗan Bello ba. Kana following ɗina, ina following ɗinka, ubanka ya ci gutsun uwarsa. Kai a rayuwarka ta duniya baka taɓa ganin alkhairi na wani a Najeriya ba. Abin da aka sani shine duk posting ɗinka da za a gani shine sharri ne. Wani ya yi kaza, wane ya saci kaza, wane ya yi kaza, ya gina, ya sai hotel a America, ya siya a Saudi.
Ai wato Aminu J Town, wannan karan ba za mu rabu da kai ba wallahi. Wannan maganganun da kai ya nuna mana cewa kai katon jahili ne, har yanzu kai kifin rijiya ne. Wallahi har yanzu kai kifin rijiya ne. Ko da yake ga baki ɗaya majority yan gwagwarmayan arewa, na rantsi da girman Allah, shi yasa muke gaya muku cewa daƙiƙanci da rashin yawo yana cutar ku. Da a ce kuna yawo, kuna bin sauran wasu ƙasashe, kuna zuwa ku yi rayuwa a wasu ƙasashe, na rantsi da girman Allah da in kuka tsaya kuka juyo baya, kuka kalli irin mulkin da ake a arewa, da irin zaluncin da ake a arewa, da irin amfani da aka yi da manyan sarakuna, da manyan malamai, da manyan waɗanda ake ganin su ne suke faɗa a ji arewa, na rantsi da girman Allah da kai ka samu matsayin da ɗan Bello yake don uwarka, da kai ka samu matsayin da ɗan Bello yake don uwarka, na rantse da girman Allah kai ba wai tonan asiri za ka yi ba. Idan ba bindiga za ka ɗauka ka yaƙi wa'annan munafukan malaman da wa'annan shugabannin ba. To amma za mu maka uzuri da yake kai mugun jahili ne, daƙiƙi ne, kifin rijiya ne. Kun san har gobe abin da muke so mu gaya muku shine ba za ka tabbatar da cewa ana zaluntan arewa, ana zaluntan ɗan arewa ba, an mai da ɗan arewa jahili daƙiƙi, bai san abin da yake ba. Duk lokacin da ya yi yunkurin zai taso ya gane irin zaluncin da ake masa, to za su yi ƙoƙari ne su danne shi. Ba za ka gane haka ba sai idan mutum baya fita daga Najeriya. Don mutum baya fita, ba fa wai irin fita da zaka tafi ziyara ko a baka biza ta wata 1 ko ta wata 2 ba, ka je ka yi rayuwa a na shekara da shekaru, a lokacin za ka yi kuka da idanka. Kana wani maganan wai malamai, ina malaman suke? Yan kwangila dai wanda aka turo su dan a yi amfani da su a ruguza arewa. Me amfanin malamai? Me amfanin su? In ka ƙara ce musu malamai ma sai mun ci uwarka don uwarka. Mu a wajen mu ba malamai ba ne, munafukai ne kuma yan kwangila ne. Don uwarka za mu zage kai. Kai ka isa ka zagi ɗan Bello? Har kana wani magana cewa me kake da shi in ban da surutu a baki? Kana da wani abin da zaka yi ne in ban da surutu, ban da ka mai da surutu maula? Kai fa dan maula ne ba, dan maula, saboda su kira ka su dan maka wani abu ko shine kake zuwa kake kare su. Ai tonan asiri yanzu aka fara sa, ai yanzu aka fara sa. Ai tunda suka riga suka ce kwangila, suka riga suka ce za su yi musu aiki su gwamnatin Najeriya da Yahudawan, shi yasa aka turo suka farraka mutane, suka gama kafurta kowa, suka gama kafurta kowa. Aikin da Allah ya turo su na malinta su yi suka kasa yi, suka koma radde-radde da munafurce munafurce da karɓo kwangila. Ai yanzu suka fara ganin tonan asiri. Ai waɗanda suka ba su kwangila kuma su za su dawo su dinga tona musu asiri. Wannan iya abin da ya hango na gwamnatin Najeriya kenan. Akwai na Yusuf, akwai na American wanda aka yi amfani da su aka farraka kan mutane, kuma suna kallo ana cutar da arewa, aka ba su kuɗi suka ja baki suka yi shiru domin kashe arewa. Akwai shi, shi sai ya fi wannan muni. Kuma don uwarka idan asirin ya fito ya tonu, ka ƙara zuwa kuma ka tsine wanda ya fito da abin. Dama ai mun san wannan zai faɗi. Ni na san wannan abin zai faɗi tun ba dama ina magana, tun ba ina magana. Kai ne ka ɗauke su malamai, mu ba mu ɗauke su malamai ba. Na rantse da Allah mu mun ɗauke su ƴan kwangila wanda aka turo su da siffan malamai domin su ɓata arewa, su kawo. Me amfanin malaman? Me amfanin malamai da manyan arewa? Kana wani magana manyan arewa, don uwarka ina manyan arewa? Muna da manyan arewa ake kirkiro mana ta'addanci gari gari, don uwarka suka kasa yi mana maganin su. Kai ka san me ake nufi da babba? Ka san me ake nufi da babba? Ka san me ake nufi da shugaba? Ka san me ake nufi da wanda idan yayi magana za a ji? Ka san me ake nufi? To don uwarka ka je ka ƙara tunani me ake nufi da babba. To babba katanga ne, kuma babba giwa ne, kuma babba zai iya rasa rayuwarsa akan kannansa ko da 'ya'yansa. Don uwarka su wa'annan manyan, gaya mana me suka rasa? Me suka rasa? Suwa suka tsaya karewa suka rasa rayuwarsu don uwarka da zaka zo ka dinga ce mana wai manya ne, an je an tona musu asiri? Wa ya gaya maka malamai ne? Malamai dai suna nan muna kallon su ba, amma bar su sun kai matsayin da su Bala Lau suka kai ba, saboda su ba 'yan kwangila ba ne. Kuma suna nan, kuma kowa ya san da cewa wa'annan mutanen na gaskiya ne, amma ba irin wa'annan munafukan ba. Munafukan ba waɗanda Turawa suka maida su su ne asalin malamai, Yahudawa suka maida su su ne asalin malamai, gwamnatin Najeriya ta maida su su ne asalin malamai, nan kuma 'yan kwangila ne.
'Yan kwangila ne. Ai ba zuwa za ka yi ka samu Ɗan Bello kai ta zaginsa don uwarka, kai ta zaginsa ba. Ya kamata yanda Ɗan Bello ya kawo document, ya kawo hujjoji, ya kawo account na banki, kuma ya je ya kawo makarantun, sai ka je ka ɗauko wannan ka ce guri kaza da Ɗan Bello ya ce kaza, ya ce kaza, ga inda kuɗin ya tafi, ga inda kuɗin ya tafi, ka kawo ka ajiye da makarantun da komai, don uwarka sai mu yadda da maganarka. Amma ba kai ba don uwarka ɗan kore, ba kai ba don uwarka ɗan kore, wanda kana jira ne kawai su maka waya, su maka alert. Ko su ba su isa su kare kansu abin da Ɗan Bello ya faɗa ba don uwarka, ko su ba su yadda ba. Kuma don uwarka nan gaba ƙara zagin Ɗan Bello sai mun ci uwarka wallahi, za mu nuna ma mun fika ɗanyen kai, shege kifin rijiya kawai. Da kana waje, kana ganin irin yadda ake mulki a waje, don uwarka ba za ka faɗa ka ba. Kai kuma wannan malamin, kai ma kanin Ɗan Bello mai bala'in surutu ko da yaushe a cikin baki, baka da aiki in banda ka fito kai taɓaɓatu, ba abin da za ka yi sai dai kai taɓaɓatu. Idan ka gama ɓaɓatunka sai a kira kai ma ɗan baka. Ai mun gani tun da gun Barau na Maliya, tun da ya kira ka ya baka kuɗi, ka fito kana yabansa, muka san inda ka dosa. Ka zo kana wani magana ka zo Saudiya, a zo Saudiya a samu Sudes, ana shine shugaban yan kwangila. To dan kaniyar ka zo ka binciki Sudes abin da yayi. Duk aikin da aka ba Sudes kwangila sai ya fito ya nuna duniya, ko kuma sai ya yi wannan aikin. An gaya maka Najeriya irin Saudiya ce? Ko kuma yadda za a yi cin hanci a Saudiya, a Najeriya haka za a yi shi a Saudiya? To ka zo ka ga yadda ake aiki, yadda 'yan kwangila suke aiki, ka zo ka ga yadda ɗan kwangila ake harkar titi, kuma ake ba shi kwangila yake tsayawa yi ta tsakani da Allah. Su tsakani da Allah suka yi? Ai ba fitowa ya kamata ku yi ta mana ihu ba, shegu 'yan kwangila, shegu karnukan Yahudawa. Shi yasa muka ce gabaki ɗayan ku rankatakaf da ku da wa'annan manya-manyan malaman na 'yan izala, malaman Yahudawa, ga iyayenku nan Asiriya kun je kun zuga, in ban da kashe mutane ba abin da suke yi. Da kai kuma wannan malamin, kai ma maroƙin, na rantse muku da girman Allah dukkan ku 'yan kore ne. Ai hujja ya kamata ku kawo mana, ai sai ku kawo mana hujja. Kuma dukkan ku ana amfani da ku ne ana danna arewa. Ai ba za mu tabbatar da cewa ku malamai ba ne ko kuma ku shugabanni ba ne sai masifin da yake damun mu arewa an dakatar da shi, duk wani abu an dakatar da shi. Amma dan uwarku ana cika muku ajihu, ku su Balalau, ana cika muku ajihu a da kuɗi, ana kashe arewa kuma kuna kallo. Kuma duk daga lilin zuwan ku ne ga baki ɗaya arewa ta koma haka. Na rantse da girman Allah ba a samu nasara akan arewa ba, ba a samu nasara akan farraka arewa ba, ba a samu nasara akan ɗaiɗaita arewa ba, ba a samu nasara akan a zo a dinga kashe 'yan arewa babu gaira babu dalili ba, ba a samu nasara akan tusawa arewa bala'i ba, ba a samu nasara akan jawo arewa bala'i ba. Wallahi sai da wa'annan malaman suka fito da sigar kafirta, su kafirta wannan, su kafirta wannan. Wallahi mu mun tabbatar daga shekara 40 abin da ya sama, wallahi Najeriya ba haka take ba. Wallahi Najeriya ko sau ko kara zaka ajiye a ƙofar gidanka, zaka zo ka same shi a ƙofar gidan. Kai ko tafiya zaka yi ka kwana 100 kana yawo a jeji a cikin a Najeriya, sai dai kai tsoron dabbobi. Amma wa'annan 'yan kwangilan masu gemun ƙaryan suna shigowa da awar cewa kowa arne ne, kowa kafiri ne, suka mai da iyayensu wuta, suka zo suka gama farraka tsakaninmu. Dalilin wannan aka samu sigar fito da Boko Haram, fito da 'yan bindiga, fito da Lakurawa, suka zo suka dinga kashe mu babu gaira babu dalili. Manya dai sun wuce, irin su Sardauna, irin su Ɗan Fodiyo da dai sauransu, su ne asalin manya jigogin arewa, amma ba ku ba, amma ba ku ba. Ku zo kana rena mana wa ai to na asiri ba yanzu ba, ai yanzu aka fara shi. Shi yasa idan muka fito muna magana, idan kuka fito kuka yi magana, mun tabbatar da cewa za mu muku uzuri, saboda ku jahilai ne da kikai ne, ba ku fito wasu ƙasashen kun ga yadda ake mulki a wasu ƙasashen ba. Da kun fito wasu ƙasashen kun ga yadda ake mulki a wasu ƙasashen, wallahi sai kun yi kuka da idon ku, sai kun yi kuka da idon kun tabbatar da cewa ku a prison kuke, a prison din ma zalunta ku ake, wawaye. Kuma Ɗan Bello yana nan zai ci gaba da yi, kuma ka ƙara kawo hoton ka zage shi, sai mun ci uwarka, sai mun nuna ma mun ci uwarka hauka. In ɗanyen kai kake ji da barikanci, mun ci uwarka barikanci, mun ci uwarka hauka, mun ci uwarka yawon duniya, mun ci uwarka bura uba, kuma za mu ci uwarka ne. Jama'a ku yi haƙuri, abin da ya zo haka, wa'annan mahaukatan 'yan daudin, mahaukatan 'yan daudin masu ƙaryan su mazaje ne a midiya, za mu fara seta musu hamma ne don uwarka. Kuma ƙara zagin Ɗan Bello, kuma Ɗan Bello ka ci gaba da abin da kake yi, duk wanda ya biyo ta kai ka biyo ta kansa don gutsun uwarsa, ɗan shegiya shege.